Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Allah yana koya mana cewa ba abun da yake yi mana shine ya fi mahimmanci ba, amma wane ne shi a cikin rayuwarmu. Kuma ba zai taɓa barinmu ba, sa'an da muna tare da shi, muna da fiye da bukatarmu, kuma muna buƙata mu dogara gare shi cewa ko da menene ya faru, ko da daɗi ko ba daɗi, ko da zai ɗau dogon lokaci, ko da daɗi ko ba daɗi, Allah abu guda ɗaya ne, shi Allah mai alheri ne, ba zai yi wani abu daban ba, yana ƙaunar ka, yana ƙaunar ka babu dalili, bai da komai sai kyakkyawan shiri domin rayuwarka da rayuwata, amma ya kamata mu sani cewa baya ba mu duka abubuwa da muke so kullum ba, amma yana ba mu abun da muke buƙata. Waɗansu ku yanzu in kuna inda nake yau za ku ce mace ina son mare ki. Ba yanda za ki ce mani cewa abin da ke faruwa a rayuwata yanzu haka zai yi kyau mani. To ba zai maka kyau ba in ka ci gaba da mummunan hali, da gunaguni da ƙorafi da ganin laifin waɗansu da ba da hujjoji. Amma in ka ce ya Allah, ban san me ke faruwa ba amma ina son koya. In na sa kaina cikin wani matsala ka nuna mani yadda na buɗe kofin. In wannan wani abu ne kake a cikin rayuwata domin wani dalili da ban gane ba, to ina roƙon ga Usaini, Usaini, ka taimake ni kada in yi gudu daga gare ka. Ina nufi na yi addu'a sau da yawa. Allah in za ka yi ka ɗaure ni a bagadinka, amma kada ka bar ni in gudu daga gare ka domin ina so in gama aikin nan in gama ta da farin ciki. Amin. Saboda haka, in ka ci gaba da karanta wannan, wanda ban sani ba ma yana a can a lokacin, ya faɗi waɗansu abubuwa masu kyau, yadda bai bari takalminsu ya tsufa ba, bai kuma bar tufafinsu ya koɗe ba. Ina da shekaru da yawa kamar haka idan ban samu wani sabon abu ba, amma wanda da nake da su sun daɗe. Kun sani ba mu so irin wannan lokatai, amma gaskiya shine ina duba baya yanzu ina gani waɗancan shekaru da muke da buƙatar kuɗi. Allah ya lura da mu. Ba mu taɓa biya kuɗi abin da muke buƙata a makare ba. Kullum ina samun abubuwa da nake buƙata ma 'ya'yana ko da shike ina zuwa inda ake samun kaya mai rahusa kullum. Ina rayuwa cikin tsoro domin ban san yadda zan dogara ga Allah ba. Amma Allah ya yi, yanzu ku ji ni, Allah ya bar ni in shiga cikin waɗannan domin ya koya mani yadda zan dogara a gare shi domin kuɗaɗe. Kuma da ban ɗanɗana waɗannan shekaru shiga ba, na iya tunawa musamman da na haukace ina ƙoƙarin dogara ga Allah domin abubuwan da muke bukatan gudanar da wannan aiki na kwana ɗaya. Abin da baka gane yanzu ba, za ka gane nan gaba. Muna rayuwa ta gaba, muna fahimta ta baya. Kuma ina dubi baya yanzu na gode Allah domin abubuwan da na tsane su a lokacin. Kuma wani lokaci za ka gode wa Allah domin abubuwan da ka tsane su yanzu. Za ka dubi baya ka ce, "Oh ya Allah na, kai, ina cike da fahariya. Ina tsammani na sani yanzu fiye da da. Ina tsammani ina shirye fiye da yadda nake a shirye." Bari in gaya maku ne abu, lokacin Allah shine daidai a rayuwarmu. Kuma ya ci gaba da cewa, Kubawar Shari'a Sura 8. Na bi da ku ta wani hanya, na kawo ku a ƙasa mai kyau, mai cike da madara da zuma, inda ba za ku yi ƙaranci ba, abinci a yalwace ko me kuke buƙata, kuma ina ƙaunar wannan ɓangare. Idan kun shiga wannan kyakkyawan ƙasar, kuna da kyakkyawan gidaje, kuna da wancan, kuna da wannan. A wani fani in ka iso wani matsayi a rayuwa inda kana da duka abubuwan da kake buƙata, ka yi hankali kada ka manta da ni. Yanzu wannan ita ce saƙon. Idan ka iso wani matsayi a rayuwarka da kana da duka abin da kake buƙata, ka sani yana da sauƙi ka nemi Allah lokacin da kana cikin tsanani. Kuma wani lokaci shi yasa muna cikin tsanani. Domin ba mu neman Allah yadda ya kamata lokacin anishuwa. Dole mu koya yadda za mu kaunace Allah daidai kowane lokaci kuma mu dogara gare shi. Akwai guje-guje guda biyu da za ka fuskanta game da kuɗi. Yadda rayuwarka yake kana da kuɗi da yadda rayuwarka yake baka da shi. Samun abubuwa da yawa yakan iya lalata ka. Za su iya hallaka mutum In ba ka da zurfaffen dangantaka da Allah. Zama sananne zai iya sa ka wulaƙanta mutane fiye da ko menene idan ba ka da cikakken tsoron Allah. Muna da inda za mu je, wurare da makamansu kama haka. Ina nufin wani ya gaya mani wata labari jiya. An gaya mana akai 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 ga ɗaya daga cikin abin da na ji a ƙarshen. Matan ta ce muna da shahararrun mawaka a nan da duka sanannen mutane. Amma kun san me? Yawancinsu ba su da farin ciki. Ku mutanen na kuna da farin ciki. To kun gani, wannan shaida ne ma mutane yayin da kake da farin ciki kowane lokaci. Kuma muna jin mutane da yawa suna cewa mutanenku suna mutunta kowa da kowa da kyau. Ku mutunta kowa, ba za ku ba da gaskiya ba yadda mutane suke zuwa, abin da suke yi da yadda suke maida mu, abubuwan kyama da suke da yadda suke lalatar da abubuwa. Allah yana so mu zama natsatsu lokacin da muka samu abin da muke so. Ba wai in mun samu abin da muke so sa'an nan mu yi abubuwan da baya so mu yi. Amin. Littafi ya ce idan mu jimre gwaji, Yakubu Sura 1 aya 12, idan mun jimre gwaji sai ya sami kambin rai. Yanzu, menene kambin rai? In kun bincike wani a cikin harsuna da aka rubuta, yana nufin tambarin sarauta ne. Kuma shine abin da ake ba masu tsere in sun ci nasara, shine abin da kowanne irin mutum mai wasannin motsa jiki suke samun wannan hatimin sarauta. Kuma wannan hatimin hatimi ne, sai in yi tunanin wannan yana ba su izinin shiga wurare, wurare da dama da ba za su iya shiga ba. A wata ɓangare yana ba su tagomashi. Kuma ina gaya maku, babu abin da ya fi ka samu tagomashi Ubangiji a rayuwarka. Kana ganinsa yana yi abu domin ka wanda ka sani, ka sani, ka sani, ka sani, ka sani cewa Allah ne. Ba wani ne ya sa ka a wancan wurin ba. Ba sai ka yi gwagwarmaya kafin ka samu ba, ba sai ka yi ƙarya kafin ka samu ba, ba sai ka yi wata dabara kafin ka samu ba, ba sai ka zama mai gamshe mutane kafin ka samu ba. Allah ne ya buɗe maka wancan ƙofa domin kana da aminci a wurinsa. Kuma lokacin da muka jimre abubuwa wanda muke fuskanta, ko da shike da wahala, muna yin abin da Allah ya ce mu yi duk da jarabobin. Sa'an nan Allah zai ba mu wannan hatimin sarauta. A lokaci ne rayuwa za ta yi daɗi. Baka ƙaunar ganin Allah yana yi maka abubuwa da babu wani da zai iya yi ba? Mai yiwuwa ne ina samun morar wannan fiye da ko menene. Wanne irin gwaji ne kana zaton za ka samu a rayuwarka? Bari mu duba gwaji na ƙwarai na ƙwarai na ƙwarai. Irin gwaje-gwaje da za mu fuskanta. Lokacin jiran ƙaramawa, kowa ya ce ina hanyar samun ƙaramawa. Bari mu faɗi haka kuma, ina hanyar samun ƙaramawa. Wannan ita ce abin tunawa yayin da kake cikin mawuyancin lokaci. Ina kan hanyar samun ƙaramawa. To gwaji na fari da za mu samu shine gwaji na amincewa. Yadda da Allah sa'an da baka fahimci menene ke tafiya cikin duniyar nan ba. Maimakon ka ce, ban gane ba. Me yasa Allah, me yasa, yaushe Allah, yaushe? Ka buɗe bakinka ka ce, Allah na amince da kai. Yana da tsanani sosai da kyar in jimre, amma zan zaɓi in amince da kai. Ba zan yi ƙoƙarin fahimta ba, na jarabtu da tunani kuma na tuna Ubangiji yana gaya mani dole in bari, dole ki bari ƙoƙarin fahimtar abubuwa, domin duk iyakacin ƙoƙarinka rikicewa za ka yi. Da a ce na shigo nan da dare da na ce nawa a cikinku kuna fuskantar rikicewa a rayuwarku yanzu haka, zan iya tabbatar maku cewa zai ba ku mamaki. Amma ku sani gaskiyan shine ba za ku rikice ba in ba ku shiga cikin tunani ba. Ba za ku iya ba. Kada ka bari tunaninka ya ta juyewa juyewa juyewa, me ke faruwa, ban san me ke faruwa, ban gane me ke faruwa ba, ban gane me ke faruwa ba, me yasa Allah, me yasa, ban gane me ke faruwa ba. Me yasa za mu yi amfani da wannan hazaka mu ce Allah ban gane abin da yake faruwa ba? Amma ka gane, kuma na amince da kai, kana kaunata, kuma kana da kyakkyawar shiri domin rayuwata, kuma ko menene nake buƙata ka nuna mani domin in iya tafiyar da rayuwana. Amin. Za mu iya koya yadda za mu ƙaurace matsaloli idan za mu iya koyi yadda za mu sadaukar da kanmu ga Allah, kuma mu yi jayayya da Iblis. Maimakon jayayya da Allah, muna sadaukar da kanmu ma Iblis. Amin. Amincewa da Allah sa'an da samaniya ta yi shiru. Yaya kake so na ba za ka sa Allah ya gaya maka wani abu mai ɗoyi ba?
Nawa ne cikinku kuna ji kamar ya daɗe kun ji daga wurin Allah ta musamman? To, ku dube ni. Haka ya faru da ni. Ya daɗe ban ji komai ta musamman ba. Za ka ce baki ji ba? Me ya faru haka? Kun san abu da Allah yake so mu yi tafiya cikin abu da mun rigaya muka sani. Kuma kun san me na gano? Lokacin da Allah yake so ya faɗi wani abu, ba shi da damuwan faɗin haka. Ka yarda da ni, idan Allah yana so a ji shi, yana bayyana kansa sarai. Domin haka wani lokaci muna iya cewa baya faɗa mana abubuwa ba. Mai yiwuwa kuma yana tafiya daidai da suke. Yana da kyau ka san irin abubuwan nan. Da yawa cikin abubuwa da na sani yanzu su ne abubuwa da Allah ya faɗa mani tun da. Ba wai ina cewa bana, ina nufi na gaskanta muna tafiya cikin hikimar Allah, kuma na ba da gaskiya cewa Ruhu Mai Tsarki ne yake bishe mu yau da kullum. Amma ya daɗe ban samu wata gagarumar babban saƙo na ruhaniya mai burgewa daga wurin Allah ba. Kuma ina son ce akwai mutane da yawa a nan, ina nufin wadda ruhaniyarsu ya yi nisa, za su iya ce kamar yadda na faɗa, ka ci gaba da aikata abin da Ubangiji ya faɗa maka na ƙarshen. Idan yana so ya gaya maka wani abu daban, zai yi. Zai iya bukaci sadaukarwa domin ka iya farin ciki cewa yana aiki daidai yanzu. Yaya batun gwaji na tsaro? Wayyo ni. Filibiyawa Sura 3 aya 3 ya ce kada ka sa bege cikin jiki. Da abin da na waje da na ganin ido, da kowane ne ka sani, da yawan digirori da kake da su a manne da sunanka, da irin unguwan da kake zama a ciki. Ko kana da aure ko babu, ko kana zama kaɗaici ko babu, tsaro mu baya cikin waɗannan abubuwa. Da haka ne, da za mu haukace. Muna da zaɓi. Ina farin ciki da yin zaɓi. Ɗaya daga cikin 'yan matan da suke mani aiki da ta fara zuwa aiki, na ce, za ki so wannan? Sai ta ce, menene zaɓi na? Sai na yi tunani. Me kike nufi da maganar zaɓenki? Me ya sami wannan? Amma abu ne da na samu koyaswa a ciki domin muna da zaɓuɓɓuka. Amma ya ne za ka iya yin zaɓe mai inganci in baka san me zaɓenka ba? Don haka kana da zaɓi. Ina da zaɓi, zan iya zama da rashin tsaro. Zan iya bukaci kowane irin kyakkyawan yabo daga wurin mutane domin ya iza ni kowane rana. Zan bukaci sabon shafa kafada da kyakkyawan yabo ma kowane rana domin in iya ci gaba da ayyukana. Idan na yi abincin dare, to wannan ba misali mai kyau ba ne domin bana. To bari in faɗa wani abu daban. Mu gani, to idan na sa tufafi mai kyau kuma ina tsammani yana da kyau, ba wanda ya ce mani yana da kyau. Zan iya ji har yanzu ina da tsaro. In ina son shi zan iya sa shi don ina son shi, ba sai kowa da kowa ya so shi ba. Idan ina son shi, shi kenan. Ka san yadda yake da ban mamaki da ba sai mun warwatse ba saboda kawai mutane ba su cincirindo suna yabon mu ba. Wayyo ne, na tuna lokacin da na fara wannan tarurruka, kuma ka yarda da ni, ba su yi kusa da wannan yawan mutane ba. Ina nufi na yi taruwa da mutane tara kuma ni na kawo biyar daga cikinsu tare da ni. Zan gaya maku wannan abubuwan sha'awa ne, wannan daren bakan gizo ne. Amma akwai waɗansu daren da yawa kuma ni ba mai murnan taro ba ne a lokacin. Yanayin da nake ji yakan canza bisa ga abin da na gani a gabana. Sai in ji rashin tsaro. Na iya tuna a cikin tarurruka, ka gane, mai yiwuwa in je majami'a a wani wuri. Kuma ka sani yana da wuya in kana tsaye a nan kuma mutane suna bacci. Yana da wuya in suna. Wayyo ni, bari in gama, bari in gama, suna so su fita daga nan, suna so su fita daga nan. Yana da wuya ƙwarai in ke mace ce, kuma kin zo babu kowa a mujami'a da ya san cewa mace ce za ta zo. Sa'annan wasu maza sun tashi sun fita, yanzu na samu irin wannan ya faru, wannan ba daɗi ba. Kun san abu da Allah ya koya mani a ƙarshe? Kowane mutum da yake da bagadin bishara, ku ji wannan. Lokacin da kike tsaye a bagadi, gara kin kasance da ƙarfin hali, domin da zaran kin yadda ƙarfin halinki kin ba wa shaiɗan taron. Amin. Saboda haka bana shar'anta ko wa'azi mai kyau ko a'a yadda kake gani. Akalla ina ƙoƙari kar in yi, mai yiwuwa zan iya zama da damuwa. Amma ka sani, bana duba ɗaya ko biyu da ba su gane abin da nake faɗi ba.
Abin da na sani shine ba su samu isasshen barci jiya ba, kasa akwai dalilai da abubuwa kamar haka suke faruwa. Amma idan ba ka da tsaro za ka ɗauka wahala a kanka. Sa'an akwai gwaji na kiyayya. Wow! Ban yi tsammani akwai wani abu da ya fi zafi mutane da kake so su karɓe ka su kika ba. Kowanne mu muna so a darajanta mu. Kuma akwai mutane a nan cikin ɗaki nan da suke shan wuya domin iyayensu ba su san yadda za su ƙaunace su sosai ba. Ba wai kai ɗin ba ne, ba su san yadda za su baka abin da kake so ba. Mai yiwuwa ka yi girma inda abokanenka ba su karɓe ka ba ko kuma sun yi maka dariya. Mai yiwuwa kana wahalar koyar abu ko kuma wani abu game da kai da ya sa mutane suna yi maka ba'a ko dariya ko an raunana ka sosai cikin rayuwa, an kika kuma. Bari in gaya maka wani abu, Allah ba zai taɓa kika ba. Ba zai taɓa kika ba. Kuma ina ƙauna abin da littafi ya ce akan Yesu, dutsen da magini suka ƙi shi ne ya zama mafificin gini. Yesu ya ratsa cikin abubuwa da ya wajaba, ya ratsa cikin domin ya yi biyayya da Allah, kuma ya samu hatimin sarautarsa. Amin. Kuma yana da izinin shiga wurare ta musamman. Amin. Aboki, wannan gwajin kiyayya. Na ba da gaskiya sau da yawa Iblis yakan kai hari na kiyayya, hari mai zafi na kiyayya, wanda yake raunana kai cikin tuni kafin a ƙarrama ka. Zan ba ku misali lokacin da na samu cikawar Ruhu Mai Tsarki a 70s, kuma Allah ya kira ni yin koyaswa. Kuma ina koyaswan littafi mai tsarki a gida. An umarce ni in bar ikkilisiyata da abokanaina. Ban gane ba, ban san ko menene ke faruwa da ni a duniyan nan ba. Amma Iblis ya gani, yana gani wata rana fiye da yadda muke gani. Sa'an nan ya kai hari. Kuma Allah da zai yi wani abu a kai bai yi ba, ya zaɓi ya jira. Ku ji, Allah zai iya yin abin da ya gan dama. Da ya cire Ayuba daga cikin yanayin da ya samu kansa tun kafin lokacin da ya yi, amma ya jira. Domin akwai abin da yake yi a cikin rayuwar Ayuba, domin yana shirya shi domin ƙaramawa. Ayuba ya rasa abubuwa da yawa, amma da ya ci nasara, Allah ya ba shi ninki biyu na abubuwa da ya rasa. Woo, hallelujah. Wayyo ni ina iya tunawa da zafin kira da dattawa suka yi mana. Mu masu ƙaƙƙausan ra'ayi ne kuma 'yan tsigera. Kuma ka san mun ba da gaskiya ga abubuwa da ba akidan ikkilisiya ba ne. To ko mu yi shiru ko mu bar ikkilisiyar, to zama shiru ba zaɓi mai kyau ba ne a wurina. Saboda haka muka fita, bayan mun fita mun rasa duka abokanenmu. Kuma ina nufin abun na da zafi ƙwarai, abun na da zafi ƙwarai sosai. Lokacin na aiki na dogon lokaci a ikkilisiyar St. Louis kuma Allah ya shirya ya ƙara mani. Aiki mai kyau ne nake da shi, amma ya gaya mani in ɗauki aikin bishara in tafi arewa, kudu, gabas da yamma. Allah yana shirya ni domin in yi masa aikin da nake yi yau. Sai hari daga wurin 'yan mata da nake aiki tare da su ta taso mani daga magabci. Ina gaya maku har shekara 3 na girgiza kaina, ban san abin da yake tafiya a duniya Allah nan ba. Suka yi ƙarya a kaina. Ina nufin cewa wani munanne abu ne. Amma idan na duba baya yanzu kuma na gane cewa Allah ya mani alheri domin na amince da su sosai. Kuma inda nake zuwa kuji, inda nake zuwa Allah baya so in tafi tare da su. Kun fahimce ni, ku ji ni. A kowane wurin tsayawa wani zai sauka a bas. Ka ji ni kuwa? Kuma wani lokaci da kake tafiya wani wuri akwai tsayawa. A hanyar tafiya kuma baka gane ba. Allah yana son wani ya sauka a bas ɗin domin baya so su kai inda za ka je. Ba mutum da zai zama maka da amfani ba. Ɗaya daga cikin gwaje-gwajen da za mu fuskanta in za mu bar Allah ya cire mutane daga rayuwarmu masu gurbatar da mu. Kuma mu amince da shi, cewa ya sa abin da yake yi. Yaya take aka gwajin sumban Yahuda? Za ka zaci Yahuda ɗaya daga cikin 12 zai bashe Yesu da sumba? Oh, yadda abin yake da rashin ladabi. Ya je cikin lambu ya masa sumba. Wanda na yi masa sumba shi ne wanda za ku kama.
Duka muna da bashewa. Mutumin da ka yarda da shi zai faɗa asirinka. Mutumin da ka yarda da shi zai juya kanka ya gulma a kanka, ya yi ƙarya a kanka. Ba ina son kwatanta wani yanayi mai tsami mai baƙin ciki ba ne. Ina ƙoƙarin faɗa maku cewa waɗannan su ne waɗansu abubuwan da za ku fuskance su a tsakaninsu duka. Za mu samu ranaku na farin ciki da murna. Ina nufi abun ban mamaki ne, abun ban mamaki. Amma zai zama ina ƙarya idan na faɗa maku cewa waɗannan su ne kawai ba za ku ƙara fuskance damuwa cikin rayuwanku ba. Mu koya yadda za mu canza ba a lokacin jin daɗi da lokacin rashi. Wannan shine zai zama manufanmu domin mu zama da ƙarfi lokacin guguwar rayuwa. Wannan yana taimako ni da daren nan? Duba, fiye da komai duka, ina so in ga mutane sun ci nasara akan waɗannan gwaje-gwajen domin su ci gaba da aikin da Allah ya ba su su yi. Akwai abu guda da nake so in faɗa muku akan Allah. In baka ci gwaje-gwajenka ba, za ka sake maimaita shi akai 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 har sai ka yi shi. Saboda haka za ka zauna ka natse ka yi shi irin yadda Allah yake so. Yaya batun gwajin gafartawa? Kun ji wannan? Nawa ne cikinku suka ji wannan nishi ƙasa-ƙasa da ya ratse cikin jama'a? Kun san menene gaskiya da gaske? Wannan ita ce ɗaya daga cikin babban abubuwan da muke fuskanta cikin rayuwa, yadda za mu gafarta ma waɗanda suke raunana mu. Kuma ina ƙaunar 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 da Yesu ya ce, "Ya Uba, ka gafarta masu gama ba su san abin da suke yi ba." Zahirin gaskiya magana shine idan mutane sun raunana mu, yawancin lokaci suna yi ne domin su ma suna da rauninsu da kumamancinsu. Kuma ba wai suna nufin kai mana hari ko raunana mu ba. Abin shine mun sadu a lokacin da ba rana mai kyau a gare su ba. Waɗansu lokuta mutane ba su ma sani sun yi mana laifi ba. Mahaifina da ya mani lalata kusa da shekaru 15 akai akai akai. Lokacin da yake shekaru 80 sa'an nan a ƙarshen ya zo ya nemi gafara. Yin magana a kan lokaci. Me yasa ba mu yi wannan tun da wuri ba, ya Allah? Ya dube ni ya ce mani, kuma na yarda da abin da ya faɗa mani, ya ce, "Ban sani cewa abin da na yi maki zai raunana ki sosai ba." Bari in gaya maku wani abu, yanzu ya sani ba daidai ba. Amma yadda ya yi girma da lalata da ya gani a cikin nasa iyali, ya canza tunaninsa. Ya sani ba daidai ba, amma ba wai ya yi ne domin ya raunana ni da gangar ba, amma jinsa kamar jin mahaukaci ne. Amma mutane suna raunana mu ne daga cikin nasu rashin sanin da zafi da suke ji cikin nasu rayuwa. Ba shakka Yesu ya ce, "Ya Uba, ka gafarta masu gama ba su san abu da suke yi ba." Kuma na sani wannan zai zama da wuya, amma na ba da gaskiya Allah yana so mu yi girma cikin ruhu har mu kai inda za mu fi damuwa da abin da suke yi ma kansu fiye da yadda za mu damu da yadda suke raunana mu. Amin. Yanzu wannan da zurfi kuma zai ɗauke mu ɗan lokaci kafin mu kai can, amma shi ne hakika abin da Yesu yake faɗi, ba su san abin da suke yi ba, ba su san cewa suna giciye mai ceton duniya ba, ba su da sani ko ni wane ne, ba su da sani menene, ko Iblis bai sani menene yake yi ba. Da a ce ya gane abin da Yesu yake yi akan wancan giciyan, ka yadda da ni. Hu! Domin yanzu ya makara. Jini mai ceto da ya zubar an biya tamanin da ya yantar da mu har abada. Amin. Ku dube ni, bari in faɗa maku ne abu. Idan ka ci nasara cikin abubuwan da kake fuskanta kuma Allah ya ƙara maka girma, kuma yana aiki da kai, zai zama Iblis ya makara. Ba zai iya yin komai a kai ba, domin da zarar ka kammala karatunka, ka samu digiri kuma ka samu hatimtan sarauta, babu wanda zai iya karɓa daga wurinka kuma ba. Haba, ku saurara, ku yabi Ubangiji da daren nan. Amin, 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 amin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.